Sauraro, barkanmu da warhaka, ka misali ne ke farin cikin sake kasancewa da kai a cikin wannan shiri na duniyar wasanni daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin a wannan lokacin zai mai da hankali ne kan yadda a yanzu ƙasashen Afirka suka mai da hankali wajen naɗa masu horas da tawagogin ƙasashensu na cikin gida. A shekarun baya dai mafi akasarin ƙasashen nahiyar Afirka kan ɗauko masu horaswa ne daga ƙasashen Turai sakamakon amincewa da ƙwarewarsu akan aikin. Amma a yanzu an samu sauyi, domin kuwa a cikin ƙasashe 54 da ake da su a nahiyar Afirka, 31 masu horas da tawagogin ƙwallon ƙafar ƙasashensu 'yan asalin nahiyar ne. A baya-bayan nan dai an ga yadda hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta ɗauko Eric Chelle daga Mali don horar da tawagar Super Eagles, wani lamari da ke zama ba sabon ban domin dai ba a taɓa ganin hakan ba. Wannan sauyi na ɗauko mai horaswa na cikin gida a iya cewa kwalliya na biyan kuɗin sabulu, domin kuwa ƙasashe uku da suka lashe kofin nahiyar Afirka a jere, wato AFCON, masu horas da su duk 'yan asalin Afirka ne suka lashe musu. To ko me yasa tun a farko ma ƙasashen Afirka ke mayar da hankalinsu wajen ɗauko masu horaswa daga Turai duk da rashin sanin kan al'adu da kuma yanayin ƙasashen? Coach Muhammad Musa Husaini tsohon mai horas da tawagar mata ta Najeriya Falcon ne, kuma wanda ya taɓa jagorantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, ya ce rainin da 'yan wasa ke yi wa masu horaswa idan suka ga ɗan gida ne da kuma zargin nuna bambanci na ɓangaranci wajen zaɓo 'yan wasa na daga cikin matsalolin da ke sanya mahukunta dole su ɗauko masu horaswa daga ƙasashen Turai.
Maganar gaskiya shine 'yan ƙwallon da muke da shi yawancinsu ba a Najeriya suke ba. Yawancinsu suna ƙasashen Turai ne. So saboda haka idan aka ce yau ka ɗauko indigenous coaches wanda yake wato wanda yake ƙasa, dole ka ana samun matsaloli dangane da su 'yan ƙwallo da saurarrakinsu, because yana kai wani lokaci ma sukan kalle shi kaman sun fi ƙarfin shi. Shi yasa yawancin lokaci sai ka ga ƙasashenmu na nan Afirka sun fi ganin an fi daraja bature, 'yan ƙwallon sun fi daraja shi, sun fi ɗaukaka shi, sun fi girmama shi. Coaches da muke da su, an gwada su Finidi George, an zo an gwada su a Augustine Eguavoen wanda yake sa technical director ma a nan NFF din aka ba shi interim coaching. Ka duba sai ka ga yanayin yadda yaran suke sa ƙwazo wani lokaci suke buga ƙwallon ma, wato kaman akwai damuwa da bambancin da in yau ka ce ka kawo bature ne akan kai da suke ganin ka na gida ne. Wannan shine matsala da ake fuskanta. Akwai zarge-zarge na cewa saboda ga inda ya fito sai ka ga ya fi fifita, kamar ana zarge-zargen cewa ya fi fifita wa'yansu gefe da wa'yansu gefen. A inda su federations ɗin na Afirka suke duba shine idan fa bature ka ɗauko ya zo ya maka aiki, ba ruwan shi daga inda ka fito, shi ƙwallon ka yake dubawa.
To a nasa ɓangaren Garba Lawal, tsohon ɗan wasan tawagar Super Eagles ta Najeriya, na da ra'ayin cewa alhakin ɗaukan masu horas da 'yan wasa ya ta'allaka ne kan hukumomin da ke jagoranci a lokacin, inda ya ce wasunsu sun fi son ɗauko ɗan ƙasar waje yayin da wasu kuma ke da ra'ayin ɗauko na cikin gida, amma dai ko menene ma nasara ita ce abin fata.
Ita ƙwallo guda ɗaya ce, shi kuma coach ma coaching guda ɗaya ne, duka duka a zagaye guda ɗaya yake, a cikin circle guda ɗaya yake. Christian Chukwu ya je Kenya ya coaching, ka gani shekarun da dama. To ya danganci su shugabannin waye ne suke so a wannan lokacin su ɗauka. Wasu na ɗaukan 'yan gida ne su horar da su. So ya danganci wannan masu shugabanci a wannan lokacin waye ne suka gan shi suna so, waye ne ke available. Na ba kowane coach ne kake so ke available. Idan abu maganar kuɗi ne ai. Yanzu kana so ka kawo Mourinho a Africa, wani country za su ɗauko Mourinho? In za su ɗauko Mourinho sai sun shirya. Sai an agaza musu ta wasu ɓangare da wasu Capello, su Ancelotti. Kaga waɗannan coaches ne wanda suke da tsada. Ko ba ma sai an gaya ma suna tsada ba, kai ma ka san profile ɗinsu abin da suka yi. Benni McCarthy yana Kenya yanzu. Kar manta Benni McCarthy ya je Manchester United ya ƙaro wasu ilimi da sauransu. Coach coach ne, abin da kawai ake nema shine nasara ake nema. Duk wanda zaka ɗauka ma nasara shi ne.
To sai dai ra'ayi ya sha bamban, inda Isa Kaku ke cewa masu horas da 'yan wasa daga ƙasashen Turai sun fi ƙwarewa idan aka kwatanta su da na nahiyar Afirka.
Harkar horarwa cikin harkar wasanni abu ne mai matuƙar wuyar gaske, abu ne wanda yake buƙatar gogewa da dogon nazari da zurfafa tunani. Ba za ka taɓa haɗa masu horarwa ba namu na nan gida da kuma na can yankin Turawa da sauransu. Ita kanta harkar ƙwallon ƙafa a Turan ma masu horarwa aka ga yawanci Ɗaɗɗaya ne. Yanzu ka ɗauka misali, akwai ƙasashen da su kansu ko kuma yankunan da ba sa ko a Turawan za ka ga ba su da masu horaswa gogaggu. A gani na, ɗauko na wajen gaskiya ya fi kawo ci gaba a harkar wasannin. To in ka duba tarihin mu, misali Super Eagles ɗin kanta, yawanci wasu nasarori da aka samu masu horaswa waje ne, na cikin gidan ba sa yawa an ba su, saboda akwai bambance-bambance da gogewa da sanin ita harkar wasannin gaba ɗaya. So a nawa fahimtar da nawa ra'ayin, gaskiya ɗauko masu horaswa daga waje ci gaba ne a harkar wasanni. Ta harkar wasanni dama ta gaji arowa daga wannan wurin, daga wancan wurin, a zo a haɗu. Amma ɗaukowa daga ƙasashen wajen ya kawo ci gaba a harkar. Duka ƙasashen da ka duba, yawanci nasarorin da aka samu masu horaswa ne na aro daga ƙasashen Turawa ko wasu sassa na duniya baki ɗaya.
Baya ga taka rawar gani a gasar nahiyar Afirka, hakanan irin waɗannan masu horaswa sun yi abin a zo a gani a gasar lashe kofin duniya, inda Coach Walid ya jagoranci tawagar Morocco wajen kaiwa wasan kusa da na ƙarshe a gasar lashe kofin duniya da aka yi a Qatar a shekarar 2022, matakin da ba a taɓa samun wata ƙasa daga nahiyar da ta kai ba. Shehu Abdullahi mai sharhi ne kan lamuran wasanni a Najeriya ya ce shi fa ya yarda da ƙwarewar da masu horaswa 'yan asalin nahiyar Afirka ke da shi maimakon dogaro da ake daga nahiyar Turai.
Ƙasashen nahiyar Afirka masu ɗauko masu horaswa daga ƙasashen nahiyar Afirka a maimakon ƙasashen nahiyar Turai, wato wani abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Idan ka duba za ka ga ba yanzu aka fara irin wannan abun ba. Idan ka duba can baya za ka ga marigayi Stephen Keshi da su irin su Emmanuel Amuneke da sun jagoranci ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daga nahiyar Afirka kuma sun yi rawan gani ƙwarai da gaske. Wannan batu wato wani abu ne wanda idan aka ce za a ci gaba da shi, wato za a samu ci gaba ƙwarai da gaske. Sabida haka idan aka ce Najeriya ta ɗauko ɗan ƙasashen waje daga nahiyar Afirka, wannan ba wani abu ne wanda zai ba da mamaki. Wannan ci gaba ne ƙwarai da gaske, za mu ɗauke shi a matsayi.
Ganin yadda wasu ke ɗora alhakin rashin ƙwarewa wajen baiwa masu horaswa na cikin gida damar horas da tawagogin ƙasashen nahiyar Afirka. Amma Coach Muhammad Musa Hussaini ya ce sam bai yadda da hakan ba, abin da ya fi aminta da shi kawai shine rashin samun dama daga mahukunta don nuna irin tasu bajintar.
Coach ɗin gida ya je wasa ya samu kuma rashin nasara a harkan wasan nan, ƙalubalen da zai fuskanta nan gida ya fi na bature. Misali kaga Finidi George, misali kaga ya samu ƙalubale saboda rashin sakamako mai kyau ne, wanda inda bature ne kila su federation din namu za su iya cewa a to a dan ƙara mishi lokaci ko kuma a dan ƙara a bashi lokaci da sauran, amma saboda an san shi, an san ƙwallon, iya ƙwallon da ya buga, ana dubawa ma bai cancanta ma a bashi wannan kujerar ba na kocin din Super Eagles. Su kuma federation abin da suke nema shine nasara. To kaga dole aka saukar da shi, aka kawo Eguavoen ya zama interim coach kafin su samu wani coach. Ko da aka samu wannan coach yanzu daga Mali yake, amma ba ɗan Najeriya ba. Abin ya yi kama da cewa an sake ɗauko wani ne kamar daga waje.
To kafin mu kai ga jan labulen shirin, bari mu sake komawa wajen Shehu Abdullahi wanda ya ce bai ga dalilin da zai sanya ƙasashen Afirka a yanzu su ci gaba da dogaro wajen ɗauko Turawa don horas da 'yan wasansu ba, domin a ganinsa ƙarfi ya kawo, a don haka tsoro ya kau, domin an gwada an kuma gani.
Ban ga dalilin da zai sanya a ɗauko bature wanda za a bashi maƙudan kuɗi idan ya gama aikinsa. A sabili da haka shawara ta ita ce a ɗauko na nahiyar Afirka, shi ya fi dacewa da na nahiyar Turai. Gama ba wani abu suke nuna mana ba, kuma ba hannu huɗu ko kuma ƙafafuwa huɗu suke da shi ba ko a ido guda huɗu. Yadda suke haka mu ma muke, kuma za ga abin ana gogayya da juna, musamman aka je gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka. So da yawa 'yan nahiyar Afirka su ne suke samun nasara akan wasanninsu. Sabili da haka na goyi bayan haka.
To da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin duniyar wasanni na wannan lokacin. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman ma Aminu Sani Sado, ka misali ke cewa mu huta lafiya.